Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Ban yi tsammani kuna tunanin gamuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu da ya ce mashi iƙira, ya ce mashi ni ban iya ba. Bawan Allah, Allahu akbar. Gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba? To, in aka saka cikin kabari, wato tambayar da za a maka a maimaitawa ce ta iƙira'a. Wane ne Allah, wane ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Za ka ce baka karanta ba, baka yi adari ba, baka zama, baka shiryu ba. Kaga kenan ashe babu bambanci. To amma mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana? Ya ce sai mala'ika Jibrilu ya kama shi ya matse, ya jiran shi zai fita. To kaifa? To ‘yan uwana musulmi, kamar da nake cewa, wanda ya yi digiri a lokacinmu, kuma ya aiki a asibiti, to shi gaskiya bai jin tsoron bai sani ba, kuma shi rayuwar shi ta neman ilimi ne. Wa ya sani ya gaya mani, don saboda mu haɗu da ni da kai mu ceci wanda marar lafiya. Amma musulunci shi bai da wannan hanya. To Allah sawaƙe. Kamar yadda na ce ku yi karatu, kai za ka gyara kanka ka shiga aljanna, ba wani mutum ba. Malami ɗaya ne, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi baka bi shi ba, to ka shiga uku. Duk malamin da ka bi aikin banza ne. Shin shekaru nawa manzon Allah ya yi a Madina inda ake yin shari'a? Zulhajji na zowa shekara 10. Shin mun san cewa ba a aiki sai in lokaci ya yi? Wato kuna nufi kenan shekaru guda 9 da aka yi, idan abin da ake cewa na kwana 10 na Zulhajji wani abu ne wanda yake yana da muhimmanci, to gaskiya bai da wani muhimmanci, don saboda ba a ba mu bayanin shi ba sai wannan shekara ta 9 ko shekara ta 10, wanda bayan wata 4 manzo Allah ya kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An yi shekara 10 ana koya yadda ake sallah, ba a fahimta ba. Yanzu muna cikin kuskure, ina abin da aka yi cikin kwana 7 ko kwana 8, me zai faru? Mutum 120,000. To gaskiya kwana 10 na Zulhajji abin da ake nufi, in dai kuna karatu, to shine kurun daga wannan Alhamis ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka ya nufi Mina. Tafiya Makka da zuwa Mina ba tilas ne ka yi ta ba, kana iya ƙin kwana a Mina ka je ka kwana a Arafa, ka je a Arafa kai da sassafe. Haka kenan ashe bai cikin abubuwan da yake wajibi ne na ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan Alhamis ɗin zuwa barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, shin wace ibada ya yi wadda take tana a kanmu kowa da kowa? Me ya yi? Shin matafiyi na cika sallah? Ya yi ƙasar. Matafiyi na azumi? Bai yi azumi ba. Matafiyi yana karanta dogayen surori a sallar alfijir da isha da azahar? Bai karantawa. To mataimaki me yake? Yana ƙasaru.
To waɗannan su ne abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daga lokacin da ya bar Madina 25 ko 26 ko 20 ko ga ta nan dai ku karanta dai, ga watan Zulƙi'ida zuwa wannan Alhamis ɗin 7 ga watan Zulhajja. Ya je Mina ya kwana, safiya na yi ya nufi Arfa. Ya kasu kenan abin da ya yi. Don saboda haka masu ce maku wai za ka yi wata ibada na kwana 10, to kasancewa fa ita fa nafila fa ba ta fa da, wato ba ta da ƙarshe. Amma kasancewa ba a son kullum ka yi azumi. Idan kai yau, gobe ka huta. In kai yau, gobe ka huta. To amma idan kun ce a'a, za ku yi kwana 9 ko kuma kwana nawa kuna azumin, wani ya rage gare ku. Amma dai kusan cewa dai kun keta sunna, kun keta umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So abin da nake so in gaya muku kuma na tabbatar muku da shi, malaman ku jahilai ne, ba su karatu. Karatu yana neman natsuwa da tunani. Ka karanta ka dawo, ka karanta ka dawo, ka canza wasali da sauran abubuwa, ka canza ma kalmomi. Duk haka muke karantawa da saboda kasancewa a'a, ba ta yiwuwa ka canza wannan kalma akan wannan kalma. Misali sun ce sa'ayi, suka ce sa'ayi abu ne wanda yake ambataccen kalma ce, ba za ka ce mandu ba, kamar yadda Umar ibn Khattab da sauran sahabbai suka ce. To kun ga kenan, wato ina so in gane muku cewa muna cikin wani baƙin ciki, muna cikin wani irin duhu na mutane waɗanda matsorata ne. An ce ku zo a yi yaƙin a kan jihadin tsaida wane ne shugaba, suka ce wasu siyasa ba shugabanci ne ba, wasu ba ruwansu da shugabanni, ba ruwansu da shugabanci. Ina ilimin yarjejeniyarmu da Allah subhanahu wa ta'ala? Idan duniya ta ɓaci, bayan Allah suna neman ceto, suna neman kwanciyar hankali da ɗaukaka da arziki, suka ce akwai wani wanda zai ba su a Allah, kuma Allah kuma ya ƙi yadda. Ya ce zai turo da mutum ya ba shi littafi. Shin wane ne mutumin nan? Babu shi. Don babu shi kuma babu addini, babu Allah. In dai ba mutumin ɗin da zai zo yanzu ya fidda mu daga cikin wannan cuta wadda aka gaje ta shekara 1000 da shigowar musulunci a Najeriya, to gaskiya to kowa ya zauna gidan shi. Ban ce ba a bar musulunci, musulunci ba ta yawa a bari. Tunda musulunci ai ba an ce musulmi ba. Musulunci masdar ne, sai furu'a nasu. To wallahi ku san gaskiya, malaman nan naku wallahi ba inda za su kai ku face jahannama. Wanda misalin ya isa, to idan bai isa ba, ka je ka yi karatu, za ka ga cewa ita Arfa ba 9 ga wata ake yin ta ba. Arfa ana yin ta ne 8 ga wata. Kuma ɗan boko, in ɗan bokon da isa shi ɗan boko ne kamar ni, to ya je ya diba a kwamfuta yaushe ne 8 ga wata Zulhajj ta shekara 631. Yaushe ne 8 ga wata? Ran Juma'a ne. Shi ne 8 ga wata a kan zahiri, ba a kan batini ba. Balarabe na ƙara kwana guda a ƙidaya abubuwa, ko kwana 2 ko kwana 3. Na ce ku je ku koyi kalam Adam, ku san yadda Balarabe ke ba da bayani. Ba ku iya ba. Mu da muka koya muna ba ku bayani sai ku ce wai mu su wane ne, ba mu iya larabci ba. Wallahi ƙarya kuke yi. Na iya larabcin shiga aljanna. Assalamu alaikum.